Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a karo na takwas ta cikin shirin Zamani Abokin Tafiya, wanda ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke duba kan muhimman bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman ma a duniyar kimiyya da fasaha. To madalla. Kamar kullum, a yau ma shirin zai soma da ci gaban bayani kan fasahar AI, wadda ƙwararren masanin kimiyyar kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana.
Aiki na gaba da AI yake samarwa, akwai AI consultant. Su AI consultant mutane ne da suke aiki da kamfanonuwa domin su gano su kuma ba da shawarwari ga waɗannan kamfanonuwan ta yaya za su sa AI a cikin abubuwan da suke yi. Idan kamfani suna da wata matsala da suke tunanin AI zai iya musu maganinta, sai su yi aiki da AI consultant wajen gano ta yaya wannan AI ɗin zai musu wannan maganin wannan matsalar, kuma zai shafi ribar da suke samu, ta yaya zai shafi aikin da suke yi da duk dai abubuwan da ya shafe su. Akwai kuma AI policy, waɗanda su shawara suke bayarwa ga gwamnatoci kan yadda za a tafikar da shi kan AI ɗin ko a ƙasashe ko kuma a duniya gaba ɗaya. Akwai su a ɓangaren UN, akwai na ECOWAS, akwai na AU, akwai na Najeriya ma. Mutanen da su aikinsu shine sun fahimci yadda abubuwa suke gudana ta ɓangaren ba da shawara na yin dokoki, so suna amfani da wannan ilimin nasu domin su ba wa gwamnatoci shawarar yadda za ta tafikar da shi kan shi AI. Shi wannan yadda za ta tafikar da AI ɗin ta ɓangaren shawara ta ƙasa ya danganci abubuwa kamar ta yaya za a samar da data, ta yaya za a samar da inda za a yi training nan na ƙasa, ta a ina ne za a yi amfani da AI a ƙasa, a ina ne ba za a yi amfani da AI ba, kuma tunda AI zai zama cewa ya sa wasu ayyukan babu su, wane ayyuka ya kamata ƙasa ta fara koya wa mutane inda zai zama wannan abubuwan da ayyukan da za a rasa ta hanyar AI, to za a samu wasu da za su maye gurbinsu. Kuma kamar yadda muka sani cewa akwai makarantun koyar da kwamfuta, to a nan gaba akwai makarantun da su kuma abin da za su koyar da AI ne. Ta yaya za a yi amfani da AI, ta yaya za a yi training ɗin AI, ta ina za a yi building ɗin model ɗin AI.
To daga fashin bakin na Dr. Gwadabe za mu je ga Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda a yau ma ya zo mana da ci gaban bayani kan yadda AI ya karɓe fagen kula da alaƙa tsakanin abokan hulɗa a manyan kamfanoni na duniya.
Kusan kowane kamfani da ke mu'amala da mutane yana da jami'i na musamman wanda shi kuma hulɗa yake da jama'a, shi aka fi sani da HR ko Human Resources. A waɗannan su ne aikinsu na neman ma'aikata, a yi wa ma'aikata interview domin gani ko sun dace da aikin, da kuma ba su duk wasu bayanai da ya kamata a ce an ba su idan sun samu wannan aiki. Haka zalika idan an ɗauke ka aiki, batun wani albashi, batun jin daɗin ka, batun abubuwan da kake buƙata, duk su ne wannan ko in ce ofishi na HR ko jami'i na HR shi ne ke kula da shi. To yanzu fasahar AI ta kai wani matsayi da an fara baiwa ita AI ɗin wannan aiki. Duk wani abu na jin daɗinka, abin da za ka iya samu, menene albashinka in an samu matsala, a'a neman ma'aikaci, wani irin ma'aikaci za a samu, menene karatunka, menene ƙwarewarka, duk zai iya tantancewa kuma ya shirya interview da kai. Sannan kuma idan lokacin interview ɗin yayi, ya maka tambayoyi, in ka ansa duk zai rikodin ɗinsu, sannan kuma ya duba ya gani ansoshin da ka bayar ya dace da irin abin da ake buƙata. In ka dace shi kenan, ya ce an baka aiki, ya tura maka wasiƙa ka zo ka fara aiki. Duk wannan abin ba da bil'adama kake mu'amala ba, a'a da kwamfuta ce ta AI. Shi ma wannan wani ci gaba ne. Salamu alaikum.
Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello kenan. Masana a ɓangaren tattalin arziki sun soma bayyana irin ci gaban da za a samu nan da ƙanƙanin lokaci bayan da kamfanin Facebook ya soma biyan 'yan Najeriya kuɗi, kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata. Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Bayero ya yi mana ƙarin haske kan yadda suke kallon wannan ci gaba.
Wannan abu ne mai kyau kuma zai taimaka wa tattalin arzikin matasa, kuma za su sauka daga kan wala Allah wasu abubuwa wanda ba sa amfanar da rayuwarsu. Za su tsaya domin su ga sun kwaikwayi ko sun learning abin da ya kamata su yi creating content ɗin da za su saka wanda zai amfanar. Sai dai kuma ta wani ɓangaren, ka san yawanci duka abin da ya zo za ka hange shi ta ɓangaren amfani da ɓangaren kuma rashin amfani. Shin matasan namu za su iya cin wannan gajiyar? Shin akwai kyakkyawan yanayi da zai ba su dama su ci moriyar ita wannan gajiyar? Na farko, idan ka duba dukkan ƙasashen duniya da ake morar irin wannan abubuwa, ƙasashe ne wanda ilimi yana da tagomashi.
Matasa matasa ne wanda suke matasa na ilimi, matasa matasa ne wanda yake matasa na tarbiyya, matasa matasa ne wanda yake matasa ne na kishin ƙasa, matasa matasa ne wanda suke da kishin ci gaba. To amma in ka duba a Najeriya yanda muke da ɗimbin matasa da yawa, kuma yawa yawansu ba ilimi, ba yawa yawansu ba ilimi mai nagarta wanda za a iya tunani, a iya ƙirƙira, wanda za a fito da wani abu wanda zai amfanar. Yawa yawansu kuma ba ana duban waɗannan abubuwa na technology ne na duba na yadda zai amfanar da kai ba, sai dai ta hanyar da wala Allah a ɓarnar lokaci, a ɓarnar damammakin da ya kamata a ce an samar. Tunda za ka duba ka ga matasa da suke da waya kuma suke shiga suke rijista da Facebook, da wuya ka samu wata ƙasa da take da yawan matasa kamar na Najeriya. Amma duk da yake Najeriya muna da rauni na samun data bank, databases, ba mu da yanayi nan za mu ce matasanmu a bisa mafi yawan lokaci shiga Facebook da suke yi, me suke yi, menene na amfani, menene ba na amfani ba, ba mu da wannan a iya sani na. To a bisa sani na da matasan Najeriya kuma duba da yanayin da yake a ƙasa na kulawa da gwamnati ce wajen ilimi da wajen nagarta, to bana ganin wannan zai taimakawa Najeriya, because Najeriya a yanzu abin da muke buƙata shine matasanmu ya kasance su ilimi, matasanmu a ce su duba abubuwan da za su taimaki rayuwarsu, su taimaki rayuwar ƙasa, ba su zama sun laru da wasu abubuwa ba wanda yake ba ɗorarru ba. Wannan is a very temporary abu, saboda hanya ce wadda ake so ta wani ɓangaren ka duba ta political economy kuma a yi amfani da wannan dama ya kasance an yi controlling ɗin matasanmu an ta hanyar da idan suka shiga cikin abin iya wuya za a riƙa ɓullo da wasu abubuwa da hankali, za a riƙa saita su ta hanyar da ba lallai ba ne mu za ta mana amfani a ƙasar mu. Sannan kuma za su yi ɓarnar lokacin da ya kamata a ce sun amfani da shi wajen gyara tarbiyya, wajen karatuttuka da abin da ya kama da haka. Domin kuma ta wani ɓangaren in ka duba sai ka ga saboda ita ƙasar tamu ba mu da kyakkyawan organization, yana ce gwamnati tana da control na me ya kamata ka yi, me bai kamata ka yi ba. Domin wannan zai taimaka wajen planning, za a saita matasan da gudunmawar da za su ba da abin da za su yi. Amma wannan kaga akwai ƙarancin sa a wannan ƙasa tamu.
Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio Muryar Jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da jerin damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga rahotonmu na Hatsin Bara, wanda ke kawo muku labarai daga duniyar kimiyya tare da Samira Sa'ad Zakirai.
Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa NITDA ta ƙaddamar da shirin Digital Literacy for All da nufin ɗinke ɓarakar fasaha a Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar cikin makon nan, inda ta ce shirin ya yi daidai da manufofin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na sake fasalin tattalin arzikin ƙasar domin samun ci gaba mai inganci. Shirin Digital Literacy for All zai tabbatar da cewa kowane ɗan Najeriya ya samu damar yin karatu da fasahar zamani. A wani ci gaban kuma, kamfanin Microsoft ya ce yawan matasan Afirka biliyan 1 za su taka muhimmiyar rawa a ma'aikatarsa a duniya. Kamfanin ya bayyana hakan ne yayin wani taro da ya gudana ta yanar gizo da babban jami'in fasaha na kamfanin Microsoft na Afirka, Ravi Ba. Ya ce amfani da fasahar AI zai ƙara samarwa matasan Afirka abin yi. Yana mai cewa Afirka na cikin wani yanayi na rashin aikin yi wanda rungumar amfani da fasahar zamani zai rage musu raɗaɗin rashin aikin yin. A wani labarin kuma, babban kamfanin musayar kuɗi na cryptocurrency KuCoin a Najeriya ya sanar da cewa zai dawo da ƙarin haraji na kaso 7.5 a kan duk hada-hadar kasuwancin crypto farawa daga ranar 8 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Matakin, wanda aka sanar da masu amfani da rijistar imel, ya haifar da koma baya ga masu amfani da crypto a Najeriya. Ana kallon sake dawo da harajin na VAT a matsayin wani mataki na Hukumar Tara Haraji ta Najeriya FIRS na ƙara sa ido da kuma daidaita masana'antar crypto a ƙasar nan.
To a gaida Samira da rahotonmu na Hatsin Bara. To a wani ci gaban kuma, dandalin sada zumunta na WhatsApp ya fito da sabbin wasu ɓangarori a manhajar domin sauƙaƙa wa masu amfani da shi damar duba saƙonni. Muhammad Abba Abdullahi na tafa da ƙarin bayani.
Dandalin sadarwa na WhatsApp ya ƙaddamar da sabbin ƙarin damarmaki, wato features, ga masu amfani da shi. Sabbin abubuwan da kafar ta WhatsApp ta samar a yanzu za su baiwa masu amfani damar tsayar da waɗanda suka fi son tattaunawa da su. A wannan tsari, za ka iya zuba mutanen da kake son su zamo favorite ɗinka, ta yadda kana danna ɓangare za ka shiga hira da su maimakon sai ka yi searching. Baya ga wannan, an kuma ware wa masu amfani da WhatsApp ɓangaren da za su iya kallon iya saƙonnin da ba su buɗe ba, wato dai zai tace maka ya ware waɗanda ka karanta, ya kawo maka wa'anda baka duba ba domin ka gani. Kari na uku da WhatsApp ya yi shine samar da ɓangaren zaure, wato groups, inda su ma ya ware maka rukuninsu daban. To ko masu amfani da dandalin WhatsApp sun lura da wannan sauyi? Ga ra'ayin wasu daga ciki.
Sunana Jibril Aliyu. Gaskiya wannan sabon update na WhatsApp da aka yi ya burge ni, saboda yana da feature ɗin favorites ɗin nan wanda zai sa zaka maido wanda ka yi chatting da su frequently into wuri ɗaya, ba sai ka je kana ta wani searching ba every time da kake neman wani. Abun gaskiya ya yi kyau, ya ƙayatar da ni.
Sunana Adam Abdullahi. Na yi updating WhatsApp ina, amma dai wannan sabon WhatsApp ɗin da yake fitowa, feature ɗin nan, gaskiya ba na ganin shi a nan akan WhatsApp ina. Na duba, na yi updating, amma duk da haka bai fito ba. Ko wata matsalar ce, amma dai ina ta ƙoƙarin naga ko zan samu nima ya canja.
A sunana Ahmad. Na yi updating WhatsApp ina. A sama yana nuna min inda messages inda na karanta, favorites da group. So ya ware min duk message da ban karanta ba, ina danna on read ɗin nan duk zan gansu sun fito. Sannan a favorites ɗin, mutanen da nake yawan magana da su na sa su a favorites, ina shiga su su kaɗai zan gani. A wajen kiran ma, favorites ina wanda nake yawan mu'amala da su su ne a sama, wanda ya bani sauƙi wajen in zan kira su ba sai na je ina ta neman su ba. Wannan update ɗin yayi kyau sosai, ya bada ma'ana.
Kuma dai za ku iya cin gajiyar waɗannan sabbin features na WhatsApp, domin a yanzu haka za ku iya ganin su maƙale a saman WhatsApp ɗinku. Za ku ga an rubuta all, unread, favorite da kuma groups, sai ku zaɓi wanda kuke son amfani da shi. Idan kuwa kuna son sanya mutum a favorite ɗinku, to kawai ku danne sunan mutum, za ku ga an rubuta add to favorite, sai ku shiga. A favorite ne saurayi ke sanya budurwarsa ko budurwa ke sanya saurayinta. A nan ake saka 'yan uwa da abokanan arziki na kusa. Muhammad Abba Abdullahi, Freedom Radio.
To madalla, yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da fannin sana'a ga wani abu akan matar sarki na yau.
Yau fannin namu zai muku bayani akan yadda dandalin AI ya ɗauke aikin shafin matambayi baya ɓata na Google da ke yi a fannin neman bayani. Shin ko kun san cewa shafin AI na you.com, wato you.com, zai iya zame muku tamkar wani mataimaki wajen baku amsar tambayoyinku tare da taimaka muku a fannoni kamar haka? Zai taimaka muku wajen samun gamsassun bayanai kan tambayar da kuka yi tare da tushe, wato reference, ba kamar Google ba. Abu na gaba shine yadda AI yake bada bayanai cikin sauri tare da gyara muku duk wani kuskure a rubutu lokaci guda. Ba ma iya ga amsar tambayoyinku ba, AI yana iya zane da zarar kun kwatanta masa abin da kuke so a rubuce. To, me kuke jira? Shafin dai shine you.com, wato you.com. To yau ma a nan za mu tsaya da fannin namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Sunana Abdulrahman Ado Baba.
Mai sauraro, kada ku manta kuna iya aiko da sakonninku cikin wannan shiri da ƙarin haske ko tambaya ga fannoninmu ta manhajar WhatsApp a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan, muna dakon sakonninku. Ga ma wasu daga cikin sakonnin da muka samu da za mu karanto muku a yau, kuma insha Allahu a ranar Juma'a za ku ji mu da amsoshinsu. Dan Allah, menene bambancin AI ɗin da kuke magana da crypto? Na ɗauka ai duk mining ne, inji Suleiman Abdullahi Ibrahim. Shin da gaske social media irin su Facebook suna ɗibar bayananmu suna siyarwa kamfanonin AI? Sako daga Ahmad Mai Filas Bacirawa. Sai kuma Husaina Musa daga Gwangwazo da ta ce, an ce idan kana amfani da AI baka da sirri domin ana iya ganin komai na wayarka. To sai ku kasance da mu a ranar Juma'a domin jin amsoshin waɗannan tambayoyin. To baki ɗaya da wannan ne muka zo ƙarshen shirin na yau, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da kuma hukumar gudanarwa ta Freedom Radio. Bashir Sharfaɗi ke cewa mu kasance lafiya.